بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 25 ga watan Sha'ban 1445 Hijiriya, 6 ga watan 3 2024, a wannan anguwa Tudun Wada Yamma a cikin garin Gombe, a fadar jiha, masallacin Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga, duka sun rigaye mu gidan gaskiya. Allah ya musu rahama, Allah ya nawara kaburburansu, aikin da suka yi Allah ya karɓa. Bawan Allah da ya sake jaddada masallacin nan ya zama daidai da zamani, Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka ƙara masa kariya, Allah ka ƙara masa taimako. Bayan Allah da suke masallacin nan hidima dare da rana, Allah Ubangiji ka biya musu bukatunsu na alkhairi, Allah ka tsare su da duk wata damuwa da take damunsu. A ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismailu Idris, Allah ya gafarta wa malam, Allah ka yi wa iyayenmu gafara mata da maza, Allah ya sa sun huta. Allah muna roƙonka ka taimaki jagoranmu na ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ga majalisar malamai ta jihar Gombe, ƙoƙarin da yake Allah ya saka masa da alkhairi, da sauran jagororinmu gaba ɗaya. Muna karatun littafin Tahdhibu Targhibi wa Tarhib, kuma yau ne ranar da za mu rufe wannan karatu in Allah ya yarda. La'alla kana iya cewa a cikin shekara in dai ba mu yi karatun nan ba sai in dalili mai ƙarfin gaske. Hutu na sallar azumi, ma'ana da azumi da hutu da laiha, wa'annan daman sanannun abubuwa ne. Amma dai in ba ne musabaka muka tafi da wuya a ce ba a yi karatun nan ba. Alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka wannan mana wannan ni'ima. Gashi kuma yanzu muna tinkarar Ramadan, sai mu ta addu'a kamar yadda magabata suke, suna cewa Allahumma ballighna Ramadana, Allah ka kai mu Ramadan. Me yasa muke fatan Allah ya kai mu Ramadan? Saboda in Ramadan ta zo muna jin daɗi ma kawai haka kawai. Jama'a, ba ma jin daɗi in azumi ya zo? Jama'a, akwai lokacin da muke yin ibada sama da Ramadan? Akwai lokacin da ake karantar da mu sama da Ramadan? Akwai lokacin da mutane suke sadaka, suke kyauta, suke son juna irin Ramadan? Akwai lokacin da ake gafara ruwa-ruwa irin Ramadan? Akwai lokacin da ake tiltila mutane su ga shiga aljanna ba kakkautawa irin Ramadan? Kaga dole mu ce Allahumma ballighna Ramadana. Kafin mu shiga darasi ya kamata mu faɗi magana biyu ko uku. Ɗaya, kada mutum ya yi wasa a ce an ga wata ya ƙi ɗaukan azumi. Duk da na san yanzu mafi rinjayen mutane Allah ya ganar da su wannan, ba a rigima da su. Mun fahimta jama'a? In aka ce an ga wata, ɗauki azumi. In an ce an ga wata, sauke azumi. Kai ne da dalili. Mun fahimta? Waye dalilinka? Shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. In an ce an gani ku ɗauka, in an ce an gani ku sha. Ba hujja ba ne wannan? Shi kansa Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam ba kullun ya ga wata ba. Kaga ba wanda ya fi shi ido ko? Manzo Allah yana da matsalan gani ne? To amma shi ma aka zo aka ce an ga wata, mutumin da bai sani ba ma fa sai ce bari in ma tambaya, ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ni manzon Allah ne? Yace eh. Yace Bilal, ka je ka ce kowa ya tashi da azumi. Saboda mutum ya yi imani da Allah, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, annabin gani yayi? To kai ma sai ka gani kenan, ni ma sai na gani kenan, ita ma sai ta gani, kowa sai ya gani. Mun ji wannan jama'a? Sannan shi wata da kuke gani kwanansa 29 ne.
Kwanan wata nawa? 29. An samu saɓani tsakanin manzon Allah da iyalansa, ransa ya ɓaci, ya ce ba zan sake dawowa gidan nan ba sai na yi wata guda. Ya je masallaci ya yi zamansa. Ran 29 ga wata sai gashi nan. Suka ce ba ka ce wata za ka yi ba? Ya ce watan kwanansa 29 ne. Kun ji ɗaya? Ya tara sahabbai ya ce musu ashaharu hakaza, ba 10 ba, wa hakaza, ba 20 ba, sai ya ce wa hakaza, nawa kenan? 29 kenan. Amma sai ce fa in gumma alaikum, yau 29 ko ba wata ya kare ba, a kalli wata sai hadiri ya rufe yamma, sai ga jimare, sai hazo, gobara ta tashi, yamma ya duhu, ba ku gan shi ba ko an duba an duba ba gan shi ba. Faqaddiru iddata sha'bana 30 yawma, sai ku cika kwana 30, washe gari kam ba ruwanku da duba yamma, ku tashi da azumi. In aka tsaye da ku a gaban Allah aka ce me yasa kake azumi, ka ce annabinka ne da ka turo ya koyar da mu, ya ce in an ce an gani mu ɗauka, in an ce an gani mu sauke. Ba shi kenan ka fita ba? To kada a samu mutum cikin masu taurin kai, wallahi ni ban yadda ba, ai ƙarya suke, ai rediyo ne. Amma kuma kai kafi kowa ba da labari a majalisan ku akan cewa an faɗi kaza a BBC, kana kumfan baki. To da aka ce an gani a rediyon, wancan labarin ne gaskiya, na ganin wata ƙarya? Allah ya sa mun gane wannan. Kar mu zama 'yan son zuciya. Muna da a garin nan da wasu garuruka waɗanda suke ɗaukan azumi ran da aka ce a duba wata ɗin, ranan sun tashi da azumi. Kuma muna azumi ranan 29 da ake cewa a duba wata, ranan suke yin sallah, akwai su. Wannan sunan su marasa hujja, 'yan daki-daka. Akwai kuma 'yan ra'ayi, shine an ga wata ba zan yi ba, sai da safe ya fito tsakiyar layi ya cika tire da ɗumamemiyar kuka, ba na azumin. To ba da masu azumin kake ba, da Allah da ya wajabta azumin kake, kuma yana jiran ka zaka je ka tadda shi. Duk wanda aka ce an gani ya sha babu tawili, to sai ya biya kafara. Wannan ɗan rigiman kuma sai an ce yau an yi sallah sai ya ce ba zai sha ba, shi ba a ga wata ba. Musulunci kuma haramun ne ka yi azumi ran sallah. Haram, haram, haram. Idan muka ɗau azumi muka yi kuskure, ran 28 ana ɗaga kai sai ga wata, to gobe sallah ne jama'a. Ba za mu ce azumin mu 28 sai mun yi da tara ba, gobe sallah. Bayan sallah dukkan mu ba ka fara ba, kowa sai ya rama ɗaya, saboda haramun ne yin azumi ran sallah. Ko ka fara kake yi ran sallah sai ka ajiye shi. Komin azuminka, kowane irin azumi ne, ran sallah sai ka bar wannan azumi. Jama'a mun bayyana wannan da kyau? To mu yi abu akan ilimi, kada mu yi jahilci da son zuciya da barna. Wannan in an je lahira wallahi tallahi mutum ba zai kai labari ba. Abu na biyu, na sha faɗa duk in wannan shekara ta zo, kar mu yadda da maganan yan falaki. Wani kawai ya shiga gidan rediyo ya ce maka bana ba za a ga watan Ramadan ba a 29, ƙarya yake yi. Ko ya ce maka za a gan shi, ƙarya yake yi. Ba za a ga watan sallah ba sai ya yi 30, ƙaryarsa. Za a gan shi, ƙaryarsa. Wannan Allah ne kaɗai ya san wannan. Amma mu annabi ya gaya mana cewa in an gan shi mu ɗauka, in an gan shi mu sauke. Shugaban malamai na ƙasa ya ce bokayen zamani, in an gan shi, jama'a duk falakinka da iliminka akwai wanda ya kai manzon Allah. Me yasa manzon Allah yana rabe ya zauna ya ce musu kwantar da hankalinku, wannan watan ba za a gan shi ba? Annabi ya taba wannan? To shi ma labari aka bashi. Su ɗan falaki sun fi manzon Allah? Akwai wani ilimin da manzon Allah Allah bai sanar da shi ba jama'a? Ya ce duk abin da zai zama muku alheri daga nan har ya kai ku gidan aljanna sai da na baku labari kafin na bar duniya. Duk abin da zai muku bala'i da sharri da zai kai ku wuta sai da na baku kafin na bar duniya. Me abu wani dan falaki? Kun gane wannan jama'a da kyau? Allah ya fahimtar da mu.
Waɗanda Allah ya ba su suna iya wanke kansu da kansu, to su wanki kansu da kansu, su taimaka su ɗaure wasu. Kun gane ko? Kada fa jarrabawa ta same mu wani a ce rashin abincin buɗe baki da na suhur ya hana shi azumi. Kada fa ta kai mu ga haka. Don Allah, wanda Allah ya ba su, Allah ya buɗe ma kiɗin shiga aljanna. Zahaba ahlul dusuri bil ujur. Duk wanda yake da kuɗi to ya tafi da lada. Wallahi in ka ɗauki abinci ka bawa mai azumi, da su da suka ci ladar da kinka banda Allah ba wanda sun iyakace shi. Wasu kuma jama'a su kawo masallatai. Allah ya baka ko iya ɗan kwanonka ne kai ka kawo masallaci, wancan ma ya kawo, wancan ma ya kawo, wancan ma ya kawo. In wani ya ci ko plastic da ruwan sanyi na silki, wani kuma in ya kawo na zafi, wani kuma ya kawo shinkafa, wani ya kawo kunu, wani ya kawo ƙosai, wani kuma daman ba inda zai je gatansa masallaci. Ba a taimake shi ba jama'a? Wa ya san iya ladan da wannan? Sai Allah ya ji tausayin ka har ya tausaya wa ƙasar gaba ɗaya. Uwa uba kaka gwamnati, duk dukiyar da yake hannun gwamnati namu ne mu 'yan ƙasa. Kun gane ko? Dukiyar Najeriya ba ta shugaban ƙasa ba ne, ta 'yan ƙasa ne, amma shi ma shugaban ƙasan yana ciki. Haka duk kowanne. Don Allah su yi duk inda za su yi, ko ta waje ko ta ina ne, gwamnati ta fi mu ido, ta fi mu sanin komai. Ta taimaki bayin Allah wajen ba su abinci. In za ta ce ma masallatai za ta bi kowane masallaci a je a ajiye musu buhu 500 biyar na shinkafa. Wannan gwamnati za ta yi, akwai wannan kuɗin malam. Akwai wannan kuɗin, buhu 500 biyar kowane masallaci. Iya wannan ma Allah mun gode, ko ba mu gode ba jama'a? Yanzu aka buhun shinkafa 500 a masallacin nan, za mu ce mun gode. Masallacin da ke can an kai, can an kai, kai na ƙofar mai martaba ka akwai 5,000 jama'a. Dan babban wuri ne wannan. Jama'an aka yi wannan, ba za mu ce gwamnati Allah ya mata albarka ba? Kai Allah ma ba zai jinjina ma gwamnatin ya ƙara sa musu albarka ba? To don Allah gwamnatoci ku yi. Na sha faɗa, in dai Paul Biya a ƙasan Kamaru ba musulmi ba zai dinga ware maƙudan kuɗaɗe miliyoyi yana ba wa masallatai don a taimaki musulmi su samu sauƙin rayuwa, kai Najeriya min babi aula. Dan shi number one musulmi, number two musulmi. Kaga ai wannan abun murna ne, number one musulmi, number two musulmi. To ga Paul Biya ba musulmi ba yayi number one da number two, min babi aula. Allah ya sa su yi wannan. Don Allah kowa ya je iya abin da zai iya gwargwadon hali. Allah ka dafa mana. Abu na uku, don Allah kar mu wofantar da wuraren da ake tafsiran nan. Mu nuna musulunci na da kuwa, musulunci na da ƙarfi. Daman jama'an ba su ake wa tafsirin ba. To mu je mu saurari tafsirin nan, mu yi wa wajen ado. Yanzu yanda muka zo muka yi wa nan wajen ado, ko mai wucewa ne sai ya mana fatan alheri, mu ma ko muna yi wa kanmu fatan alheri. Amma yanzu in duk ba kwanan ni ma yin tashin yi gaba, don daman suwa ake wa karatu ne, ba mutane ake wa ba. To don Allah a ba da haɗin kai iya haɗin kai, a ba da haɗin kai iya haɗin kai. Annan jama'a, idan mun saba yin addu'a 100 ne a cikin Ramadan da suka wuce, bana 200 za mu yi, domin banan sunanta bana. Jama'a, azumi a bakinmu ga zafin rana, azumi a zafin rana ya fi muhimmanci da lada. Jama'a, addu'a kar ta yanke, ba sai in za mu sha ruwa kaɗai ba. Addu'an mai azumi karɓaɓɓiya ne. Musulmin duniya na azumi, musulmin Najeriya ga zuwa tafsiri, ga ba da taimako, ga kaza. Ko aikin alheri kai, ka yi tawasuli wa kanka kuma ka yi wa ƙasa. Mu yi addu'a damunan bana Allah ya sa ta zama mana alheri. Wahalhalun Najeriya Allah ya kawo mana sauƙi. Matsalan rayuwa da ake ciki Allah ka kwaranye mana. Wallahi Allah zai kwaranye mana. Jama'a, mu tsaya mu yi wannan iyayenmu, mu dage, mu dage, Allah maɗaukacin sarki ya taimake mu. Abu na ƙarshe a wannan layi ɗin shine, kun ga Mu koma mu sake duba tarbiyyar mu fa, je mu sake binciken tarbiyya sosai. Daman wannan wata ɗin na tarbiyya ne a jumlace. To mu je mu duba, kar mu yi abin da zai zama azumin mu ya lalace. Mu yi iyakacin ƙoƙarin mu, mu kare gaban mu, mu kare harcen mu, mu kare duk abin da za mu yi, mu yi azumi wanda yake karɓaɓɓe, wanda za mu je lahira mu samu cikakken lada. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Mai irin nawa littafin zai duba shafi na 258, aya ta 7 kenan. Subhanahu wa ta'ala ya ce, fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfuruni. Allah ya ce ku ambace ni, ni ma sai in ambace ku. Wa adda riba kenan. In ka ambace Allah ka ƙara mar wani abu? In ya ambace ka ba? To mene ambaton Allah? La ilaha illallah, subhanallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Wa'annan shine ka ambaci Allah kenan. To azkurkum, ni ma sai in ambace ku. Washkuruli, ku ce Allah mun gode. Godiyan da gaba, godiyan da harci. Menene godiya da harci? Alhamdulillah. Menene godiya da gaba? In yi taimako, in ba da sadaka, in yi ibada da gabar. Mun gane? Idan muka yi wannan shine mun gode wa Allah kenan, qalban wa lisana. Da zuciyarmu mun gode wa Allah, da harshenmu mun gode wa Allah, da gabanmu mun gode wa Allah, da aljihunmu mun gode wa Allah. Allah ya ce wala takfurun, kada ku butulce mu. In baka abu ka gode wa wani, abu ya same ka ka ce wani. Allah kaɗai ka bi Allah, shikenan mutum ya tsira. Allah ka mana wannan baiwa. Wannan aya tana cikin suratul Baqara, aya ta 8. Fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha. Idan kuka gama sallah ku ambaci Allah. Jama'a, sallah ma ba ambaton Allah ba ne? Daga cewa Allahu akbar ka ambaci Allah, har zuwa assalamu alaikum ka ambaci Allah. Amma sai Allah ya ce in kun gama sallah ku ambaci Allah. Assalamu alaikum, sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ba ka ambaci Allah ba? Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ba ka ambaci Allah ba? Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ba ka ambaci Allah ba? Sai ka fara Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ka kai ƙarshe, ba ka ambaci Allah ba? Sai ka rungumi tarbinka kuma me? Subhanallah, ba ka ambaci Allah ba? Walhamdulillah, ba Allah ka ambata ba? Allahu akbar, Allah ka ambata ba? Ka cika na 100 da me? Na ma ba Allah ka ambata ba? Fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha. Jama'a, in an gama sallah a ambaci Allah. Kada mutum daga ya gama sallah ya fita. Allah ya ce a ambaci Allah, amma fa ba laifi ba ne daga gama sallah, in dai ba kullum ba ne dan ka fita ya kama ka. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka. Ana sallah ya tashi da sauri ya bar masallaci. Ya gida ya ce wata dukiya ce ta zakka aka kawo, bana so ta ci gaba da zama a wajena, bari a kawo araba muku. An fahimta jama'a? To sai mu kula sosai kenan, ambaton Allah babu abin da ya kai shi. To mu ci gaba da ambaton Allah ɗin, sai Allah kuma ya ambace mu. Aya ta 9, fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Idan kuka gama aikin hajji, ba mutum ya dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi ba? To fadhkurullaha, ku ta ambaton Allah, ka dhikri aba'akum, kaman yadda kuke ambaton iyayenku. Ma'ana kaman yadda yaro yake cewa baba, mama. Daga fudowar rana zuwa yaro ya bacci da dare, sano ya ce baba, sano ya ce mama. To kaman haka, ko kuma kaman yadda kuke tuna tarihin iyayenku a jahiliya, au ashadda zikra, kai bal ashadda zikra, ku ambaci Allah fiye da yadda yaro yake ambatan mamashi. Maman ci kaza, maman zo, maman lakin gona, sau nawa yake ambata, za a iya gawa? To ku ambaci Allah sama da haka in kun gama aikin haji. Suna ga an gama aikin haji, bayan daman kana ɗaura niyya, Labbaik Allahumma umratan in za ka yi umra, labbaik Allahumma hajjan, ko labbaik, duk kayi wannan niyya, to fa shikenan kana sa harami, labbaik Allahumma labbaik, ka ringa yi kenan a mota ne, a kafa ne, duk nisan wuri ko ya fi kilomita 1000, sai dai in ka gaji ka huta, in ka ɗan yi gyangyaɗi ka farka kuma labbaik Allahumma labbaik. Wala yaqta'u talbiyata hatta yadkhula makkata, sai ka shiga Makka ka daina labbaik Allahumma labbaik. Ba ambaton Allah ba ne jama'a. In an zo ranar aikin, ran da za a tafi aikin haji kuma ka ringa labbaik Allahumma labbaik. Kai ya kaji in an kunna TV ana talbiya malam, kaman TV zai fashe. Ko ina duniya ta ɗauki talbiya. Wannan ambaton Allah. To an gama aikin haji a ambaci Allah, a ta ambaton Allah, a ta ambaton Allah, a ta ambaton Allah, sai Allah kuma ya ta ruwan gafara. Allah ka mana gafara. Wannan ayan ita ma dai suratul Baqara, aya ta 10: waman ya'shu an dhikrir Rahman, duk wanda ya kau da kai, ya bijirce, ya bauɗe, ya ballake an dhikirir Rahman, daga ambaton Allah mai rahama. Wasu kuma suka ce a'a, ya ballake, ya kauce daga sauraron Alkur'ani. Wasu suka ce a ya daina dai ambaton Allah. An gane ko? Nuqayyid lahu shaytanan, sai mu wato sai mu sako masa shaiɗan, ma'ana sai shaiɗan ya zama yayi close marking din shi, ya zama suna nan tare da shaiɗan. Fa huwa lahu qarin, sai ya zama masa babban aboki, ma'ana sai a dabaibaye shi da shaiɗan ya zama masa babban aboki. Jama'a, in shaiɗan ne babban abokin mutum, ina makomarsa? Ai ba sai ka ce dan wuta ba ne wannan. Allah ya raba mu shaiɗan da shaiɗan. Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Duk wanda shaiɗan ya zama shine babban abokinsa, to wannan abokin fa yayi muni. Allah Ubangiji ya sauwake. Wannan aya ita kuma cikin suratul Zukhruf, aya ta 11: qala rabbi ja'al li aya. Annabi Zakariya ya girma, ya tsufa, furfura ta masa sharkaf, ba ɗa. Da je wajen masu maganin gargajiya yana cewa a bashi kaza ba. Ba na ce ba a neman magani ba jama'a, in illa ne. Sai tashi cikin dare, sai da Allah ya faɗi mai yace: iznada rabbahu nida'an khafiya. Sai ya kira Allah ƙasa ƙasa. Me yace? Qala rabbi inni wahana al'azmu minni, ya Ubangiji na, ƙashina yayi rauni, washta'ala ar-ra'su shayba, furfura ta kunno mun akai. Me yasa ya fara da kashinsa yayi rauni, sai ce furfura ta kunno masa akai? Saboda ya nuna wa ubangijinsa tasa furfurar ta gaske ce. Mun gane ko? Tun da kashi yayi rauni. Amma yanzu akwai wanda yana bai gama sakandare ba, duk jikinsa furfura. Kaga shi wannan furfurar tasa akwai wani afken da tamar. Mun gane ko? Akwai yaron da yanzu haka muna da shi, ajinsa uku a sakandare, amma furfura, ko wani dattijo na to gashi yanzu zamanin ne canza haka, wallahi take. Da duk wanda ka ganshi da furfura da gaskiya kai yi, amma banda yanzu. Ko ba haka ba ne jama'a? Banda yanzu mu ma ba gashi ba. Eh, to ai abun akwai abun mamaki. Malami ya koyar da kai a firamare tun aji ɗaya bayi da furfura, kai kuma kana da shi. Ai kaga akwai abun mamaki da ya kamata ya riga ka yi. To amma fa ita minal waqar. Annabi Ibrahim da furfura ya zo masa, sai ya ce: ya rabbi anna li hadha, ya Allah, ya aka yi da furfura haka? Sai Allah ya ce masa: minal waqar, nitsuwa na ƙara ma. Sai ya ce: rabbi zidni waqara, Allah ka ƙara mun nitsuwa. Amma fa ba wanda zai yi furfura a cikin musulunci ya mutu ya shiga wuta. In dai furfuran nan ta riske ka a cikin musulunci, daidar Allah ba za ka shiga wuta ba. Ita ma fa tana da rana.
Yawa, eh, yawa. Yau da ana gudu, ita ma tana da rana, wala tana da rana. In gane ko? To sai ce ya Allah, kashi na yayi rauni. Washta'ala ar-ra'su ce ba, amma walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Ya Allah, na san tunda na roƙe ka ba zan taɓe ba, tunda kai na roƙa kai ne mai bayarwa. Sai ya gaya wa Allah hanzalinsa, me yasa mana roƙe ka? Wa inni khiftul mawaliya min wara'i. Na ji tsoron suwa zan bari a bayana. Wa kanat imra'ati akira, matata ba ta aihuwa. Fa habli min ladunka waliya. Ya Allah, ka ban magaji. Yarithuni wa yarisu min ali Yaquba, ya gaji wa'azina, ya gaji wa'azin ali Yaqub. Kuma in ka bashi, waj'alhu rabbi radiya. Allah ka yadda da wannan dan. Ba ya addu'a nashi ba? Sai Allah ya kira shi, ya Zakariya, ya kai Zakariya, inna nubashshiruka bi gulam, ina maka albishir zaka samu da, ismuhu Yahya, ni na sanya masa suna Yahya saboda ya rayar da tsohuwar mahaifa. Lam naj'al lahu min qablu samiyya, babu mai sunansa kafin shi, shine sunan farko. Duk Yahya a duniya takwaran wannan ne. Ba shi kenan Allah ya ba shi da ba? To amma ka san dan adam ko? Allah ya roƙa, Allah ya ce zai samu ɗa, sai ya ce to shine nan qala rabbi ja'al ya ce ya Allah, ina alama. Kai kafin na ma sai da ya ce ya Allah, ni din zan aiku matata tsohuwa kaza kaza. Sai Allah ya ce a'a, qala kazalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Ubangijinka haka ya faɗa, a wurin Allah mai sauƙi ne. Wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, wa lam taku shay'a. Zakariya, kai ma fa na halicce ka da kai ba kowa ba ne. Sai yadda ya ce to ij'al li aya, in ga abu alama, ni fa abubuwan nan kaina ya kulle, a fito mun da abu baro baro. Shine kala rabbi ja'al li aya, a nuna mun alama ya Allah. Qala ayatuka, sai Allah ya ce alamarka Allah tukalliman nasa, zaka kasa yi wa kowa magana. Salasata ayyamin, kwana 3, illa ramza, sai dai nuni. Wasu suka ce salasata ayyamin illa ramza, amma dai mu ɗauki wannan ɗin kawai ya yi kar mu kawo muku fasara da yawa. Ma'ana salasata ayyamin illa ramza, kwana 3 sai dai nuni kawai. Amma a waccan aya salasa layalin sawiya, dararraki kwanaki 3 a jere. Me yasa sai aka ce nan salasata ayyamin, ba yini ba kenan? Can kuma salasa layalin sauya, ba dare ba kenan? To ana so a nuna maka za a samu dare da yini, dare da yini, dare da yini. Isa nan aka gaya maka rana rana, ci aka faɗi dare dare, cikakku kenan. Shine wasu suka fassara can salasa layalin sawiya, kwanaki 3 cikakku. Wasu suka ce a jere, wasu suka ce a daidai. Idan lokacin ya zo in ka nemi ka yi magana ba za ka iya ba, to sai ka musu haka. Shine da ya ji ya kasa magana, fa'auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Shikenan sai yana musu ai ku ci gaba da tasbihi ma Allah. Sai da wannan kwanaki suka ta matarsa ta samu ciki kenan. An gane ko? Isa Allah ya ce masa wadhkur rabbaka kathira. Amma fa zai iya zikiri kam, zai ambaton Allah, amma hira da mutane ba zai yi ba. Da haka ka ta ambaton Allah da yawa. Wasabbih bil ashiyi, ka tai wa Allah tasbihi da mareci. Wal ibkar, ka yi wa Allah tasbihi da safe. Mun gane jama'a me yake nuna mana? An nuna masa zai yi tasbihi, amma fa magana ba zai yi ba. Wannan Allah ya bashi wannan dama yayi wannan saboda me? Muhimmanci na zikiri da ambaton Allah. Mun fahimci wannan? Allah ya gane da mu. Malam ya ce at-targhibu fil iksari min dhikrillahi sirran wa jaharan wal mudawamati alayhi.
Akwai kwaɗaitarwa wajen yawanta ambaton Allah a ɓoye da kuma a bayyane, da kuma dawwama a kansa. Kada wani ya ji an ce ambaton Allah a ɓoye da kuma a bayyane ya yi zaton bayyanan ana nufin bayyane da ya ƙetare iyaka. Mun gaya mana aya da Allah ya magana cewa menene ayan da take magana? Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asali wala takun min al-ghafilin. Ka ambaci Allah fi nafsika, a ranka, kuma cikin ƙanƙar da kai da nuna kai bawa ne, Allah shine ubangijinka, kuma ba tare da ka bayyana magana ba. Safiya da maraice kadda a same ka cikin marafkana. Wannan ba nuna mana zikiri cikin hikima ba kenan. Sannan na gaya mana manzon Allah ya gane Allahu akbar, la ilaha illallah, ya ce irba'u ala anfusikum, ku tausasa ma kanku, ba kurma kuke kira ba, ba bebe ba. Fa innama tad'una sami'an qariba, wanda kuke kiran yana kusa da ku a iliminsa, yana jin ku. Kaga ya hana daga murya kenan. An fahimta? Amma in za a je idi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamdu, ya halatta na yanda zan ji har na kusa da ni yana ji dan na tunatar da shi. Ba shine an yi jaharan ba kenan. Sannan talbiya, in ka ɗau harami sai ku kama talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sai kuka ga wata bus ita ma za ta sa muku kai, su ma sun yi harami, sai ku ƙara ɗaga murya, su ma sai su ƙara ɗaga murya, labbaik Allahumma labbaik. Kuna yi suna yi, ba an yi jaharatan ba kenan. Ina fata jama'a mun gane ma'ana. Inda shari'a ta ce a yi a yi, inda ta ce kulkul. Kai, Allah ya musulunci akwai daɗi. Jama'a, yanzu za mu yi sallar isha, ba bayyana karatu za mu yi arkawai biyun farko ba? Me yasa ma ba bayyana a zahar? Sai ka ce mu haka annabi yayi. Ba shi kenan ba? Wannan huɗu, wannan huɗu, me yasa wayannan muka ɓoye? Me yasa nan aka bayyana biyu, aka ɓoye biyu? Haka take. Shi ma annabin daga Allah. Shikenan, nan an bayyana, manzon Allah ya bayyana, an ji ko? To za mu bayyana. Bai bayyana ba, ba za mu bayyana ba. Kai, ya kaji daɗi da Allah da kwanciyar hankali. Shikenan, ka huta. Allah ya ganar da mu. Kuma wannan talbiyan, duk wanda ya amsa yayi, to Allah ya sa mu yi tare da shi bana. Wanda Allah bai bashi dama yanzu ya amsa ba, Allah ya sa baɗi mu yi tare da shi. Kuma ana so a dawwama akan ambaton Allah. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: yaqulu Allahu ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani, fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an, wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa in atani yamshi ataituhu harwilatan ko harwilatan. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya ƙulullahu, Allah yana faɗa. Wannan shine hadisul ƙudusi, hadisul rabbani, hadisul ilahi. Shine hadisin da magana ce ta Allah kai tsaye, amma ba ƙur'ani ba ne. Ba za a karanta shi a yi sallah da shi ba, amma magana ce kai tsaye daga Allah, girmanta ya kai girma. Allah ya ce, ana inda zanni abdi bi, ni ina wajen da bawa na ya ƙudurce ni a zuciyar shi, ya sakankance Wajen yadda da alkawarina da samun nasarata, yanda ya ɗauka haka zai samu. Mun gane? Kuma ka san wani abu, ko a rayuwa ma wani lokaci abin da yake faruwa kenan. Wani daga za a yi kokuwa, in ya dubi wani ya ce wala wannan daka ne zai, to zai daka kan kuma. Ka gane? Kuma idan mutum ya shirya abu da gaske zai yi, zai yi. Ce daga ya fara ce ka ina zan iya, to ba zai iya ba kenan. Amma in ya ce zan yi, zai yi. Wani bawan Allah ya tafi karatu, ya ji wuya ya gudu, ya dawo ya kwanta a gindin bishiya yana hutawa, sai ya ga tururuwa ta fara hawa bishiya, cikin magabata fa, ta fara hawa bishiya kirkir, sai da ta kusa inda za ta je ta faɗo. Yana kallon ta sai da ta yi tara a na 10 ta isa. Daga nan ya naɗa jakarsa ya koma. Akwai wani yayanmu, Allah ya ji kansa, abun mamaki, duk wahalan da ake cuwa-cuwa, wa ka sani, wa ka bayar da kuɗi, cin hanci in ji masu faɗa, kafin ka shiga aikin ɗan sanda, bai san kowa ba, shi ba ɗan kowa ba, ba wanda ya bi masa ƙafa. Duk inda aka je sai da ya samu, ba wanda ya bi mara ƙafa. Ka san Allah ya rubuta rabo sai ya rantse. Sai da suka tafi an fara training, an yi komi, an gaba da abin, ya gudu, wai wahala. Kuma sai zo yana ba da labari wa babansa, wallahi har mata ma a wurin. Yayunsa suka kama zaginsa, ƙannansa suka zage shi, mata suka zage shi. Rana na uku da aka yi sallan asubahi ba a sake ganinsa ba sai da bakar riga. Wallahi tallahi sai da yunifon ya dawo, ya koma, ashe zai iya kenan. An gane ko? Wai aka tona rami, wai sojoji a wata ƙasa, aka ce ramin nan bala'insa ya kai inda ya kai, zai ce ka zo ka tsallaka. Wannan ya yi ihu ya samu ya tsallaka, wani in ya zo ya titir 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 sai ya koma, sai a sauke mar sanda him, ce dawo. Kai, a na uku da ya tabbatar ba zai tsallake ba, da ya dubi mai sauke mar sandan, da ya mar ɗaya a naushi ɗaya, shi sai da aka ɗauke shi, sai aka ce eh lalle wannan ya ci, ce lalle sojan gaske ne wannan, ya iya kare kansa. To wani kuma ya ce da suka je screening, wani ana screening ana screening, da aka kama shi da wasu takardu na jabu da wani abu, sai aka ce a kamo shi. To da ya arta har aka gama screening din, waɗanda suka bi shi ba su dawo ba, shi ma ba a kama shi ba. Shi ne sai wanda ya turin ya ce wannan da ya dawo to da za su bashi ya ci. Har aka tashi bai kamu, su shi kan ya tafi, su ma ba su samu dawa ba, shi ma bai kamu ba. Eh, aga jefar gafiyan bedu kenan. Eh, ta hannunsa babu kuma waccan ta tafi. Eh, wani tsohon principal kenan a comprehensive, muna comprehensive, wai Ali B Ali. Ana cikin assembly, ana taken Najeriya, wannan ya shawo kwana ya ganshi ya bushe kaman gunki. Ya ga wasu kuma ta hanyar mala'inna suna abin ɗin su yi ta tsawa, ba za ku taho ba, ko su kula shi. Ransa ya ɓaci, kasan 'yan sakandare da mugun taurin kai. Da ransa ya ɓaci sai ya ce duk wani wanda ya san ya iya kareti, wai a bi su a kamo su. Malam, samari sama da rabin asambulin nan suka take musu gudu, aka shiga mala'inna. Su wa'incan ɗin ba su kamo wa'innan ba su dawo ba. Shi kenan wa'inda su sun tafi gida, kuma wa'incan ba su kamu ba. Kaga wannan ai ba riba ai. Ya san ya ƙare. To matasa sai a hankali. To kenan kaga mutum yanda ya zaci Ubangiji zai same shi a wurin. To shi sa mu muna zaton da yaddar Allah, Allah zai mana gafara, da yaddarsa zai samu a aljanna, da mu da matanmu da 'ya'yanmu da iyayenmu da abokanmu da 'yan uwanmu, da yaddar Allah muna kyautatawa Ubangiji zato zai samu a aljanna. Allah ya tabbatar da zaton. Wa ana ma'ahu idza zakarani, ilimina na tare da shi in ya ambace ni.
Lokacin da ka ambaci Allah, to Allah na tare da kai. Kai ko manzon Allah kai wa salati kana Najeriya ko Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, sai Allah ya dawo masa, sai Allah ya gaya masa wane ya maka salati. Manzon Allah ya amsa salatin nan, kai kuma Allah ya ma goma. Fa in zakarani fi nafsihi, in ya ambace ni a ransa, baba wanda ya ji masa ya ce na yi magana, zakartuhu fi nafsi, ni ma sai ni ambace shi a raina. Ma'ana kenan yana nufin in ya ambace ni sirru sai in ambace shi ni ma. Amma wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni a cikin wasu jama'a, wana ko kuma ya ambace shi a fili, ko kuma ya ambace ni cikin jama'a, yanzu na ce Allahumma salli ala Muhammadin, ko kuma na ce la ilaha illa, ba fi mala'in ba kenan, cikin jama'a, kuma jama'an masu alkhairi. Idan na ambace shi, in ya ambace ni haka, to zakartuhu fi mala'in khairin minhum, sai na ambace shi a cikin wasu jama'a da suka fi nashi. Su waye kenan jama'a? Su ne mala'ikun Allah. Kai ka ambaci Allah a cikin bayan Allah, shi kai ambace ka a cikin bayinsa wayanda suke mala'iku. Bayan wannan, wa in taqarraba ilayya shibran, idan ya kusance ni haka haka, shibr taku kenan ake cewa ko? To ni ma taqarrabtu ilaihi zira'an, sai in kusance shi haka. Haza zira', kai kayi haka, Allah ya ma haka. Wa adda riba? Wa in taqarraba ilayya zira'an, in ya kusance ni haka, taqarrabtu ilayhi ba'an, sai na kusance shi haka. Wa adda riba? Haza shine ba'an. Ga yanzu haka shine tsayinka. Mun gane ko? Yawa, sai dai ana samun wasu hannunsu yana ɗan yin tsayi da wasu hannunsu yana yin guntu. An gane ko? Isa shi balarabin ya ce wani akwai dogon hannu, shi yana nufin yana da kyauta ne. Shi kuma bahaushe ban sanya aka yi juya nashi ba don rigima. Kaji balarabe ya ce yana da tsulul yadi, akwai kyauta. Bahaushe a ina ya samo nashi oho, shi kuma kaman ba haka yake faɗa ba. Eh to kaga balarabe kuma abu ne mai kyau. Manzon Allah ma kaga haka yayi ba, ya ce in na rasu a iyalena wacce tafi kowa dogon hannu za ta riga yana suka ta gwadawa da igiya. Shi yana nufin wacce tafi kowa yawan sadaka da kyauta. To mu nawa ne za mu ɗauka, na bahaushen ko na annabi? Ni kan na ɗau na annabi. Ko kuma shi kuke so? Ai wai kan na muku gagganci ne ku tare ni anya ku ce in na fita ku ce a ku ba wannan kuka zaba ba. To tunda kowa ya zabi wannan shikenan. Yawa, to na sha mana zuma. Wa in atani yamshi, in ya zo mun yana tafiya tap tap tap, ataituhu harwala, sai yanzo masa da sassarfa. An gane ko? Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito wannan hadisi, hadisi na 7405, Muslim hadisi na 2675, Tirmidhi hadisi na 3603, Ibn Majah hadisi na 3822, Imamu Ahmad a juz'i na 3 hadisi na 138 bi nahwihi bi isnadin sahihin, wa zada fi akhirih qala Qatada wallahu asra'u bil maghfira. Allah ya fi gaggawan ya ma gafara fiye da kai inda kake gaggawa ka haɗu da Ubangiji. In Allah ya yarda za mu yi matsaya a nan, in Allah ya kai mu bayan sallah aka yi sallah, wata kenan a iya yin sallah Talata, in ma'ana dai in aka yi aka samu sati ɗaya jama'a, sai a dawo karatu a ci gaba da fafatawa ko bakin rai ake cewa bakin fama. Muna fatan Allah Ubangiji ya karɓa mana. Sallallahu wa baraka ala hadha nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Allah saka da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara lafiya da albarka.
Muna addu'a maka da kuma bayan Allah da suke zuwa wannan karatu daga nesa da kuma gidaje da iyayen mata da suke cikin gida, Allah Ubangiji ya karɓa mana wannan aiki din.
Amin malam.
Alhamdulillah, Allah ya kawo mu da za mu rufe wannan karatu a wannan zango, sai kuma bayan sallah. Allah ya taimake mu mun yi karatu sati na 80 kenan yau. Daga fara wannan karatu, mun fara karatu na ran 1 ga watan 6 2022, mun karanta hadisi 473.
Allahu akbar.
Muna roƙon Allah Ubangiji ya karɓa mana.
Amin.
Malam, kai ma Allah ya karɓa maka.
Amin malam.
Abinda muka ji na ƙone, Allah ba mu ikon aikatawa.
Amin, amin.
Abinda muka ji na hani, Allah Ubangiji ya ba mu ikon hannuwa.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da suka rasu. Muna kuma roƙon mana akan wannan matsaya, muna ƙara godiya kan ji kwamitin masallaci da kwamitin anguwa suka ce a isar da godiya, jajircewa da kake yi akan wannan aiki. Wasu lokutan ma ruwan sama sai zama ka riga mu zuwa gurin wannan karatu. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara ikhlasi.
Amin, amin.
Wa'inda muka fara karatun nan da su, wasu Allah ya daura su.
Allahu akbar.
Kamar shi Alhaji Idris mai anguwa, wanda kusan da tun yana shigowa cikin masallacin nan mu fara karatu da shi har ya zama daidai a dan fito shi ƙofar gida ya saurara.
Allah.
Allah ya karɓi rayuwar shi, Allah Ubangiji ya gafarta masa da wasu su wanda ba laifi. Ina ga mu roƙa wa wayannan iyaye namu da kakanni namu addu'o'i, Allah Ubangiji ya karɓa musu.
Amin, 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 amin.
Da wayannan masu wannan gida da ake karatu, su Alhaji Manga da Alhaji Kawo, irin su Sheikh Imam Umaru, su Alhaji Idris mai anguwa, su Malam Adamu Filato, su Alhaji Sule Duku, su Alhaji Buba Aminu, su Alhaji Hassan Sarki Kiwo, su Alhaji Hama Adamu, Alhaji Babaro, Alhaji Babaro Ma'azu, su Malam Abdullahi Jet, su Malam Yaya Omo, su Alhaji Gada, su Alhaji Bakoji, su Alhaji Kawo Sule, su Buba Baki, su Alhaji Haram, su Alhaji Sarkin Gini, su Sarkin Magi, su Alhaji Bukaya, su Alhaji Musa Danfe, su Alhaji Wabi Sarkin Malamai. Wa'annan duka duka kakanninmu ne da iyayenmu da Allah ya ɗora su a wannan anguwa. Kuma duk wannan tarbiyya daga gama nan an mana, ana zuwa cikin wuraren nan, ƴaƴansu ne da ƙannensu da jikokinsu suke zuwa. Kuma duk abin da suka aka tashi na addini a anguwan nan su suke taimakawa da su da ƴan uwansu. Muna roƙon Allah a gafarta musu.
Amin, amin.
Allah ya yafe musu. Kuma muka rage, Allah Ubangiji ya ɗaura mu cikin imani.
Amin, amin.
Wannan aiki da muke yi, Allah ka ba mu ikon jurewa a ci gaba da yi har Allah ya ɗaura mu. Sannan ana sanar cewa insha Allah malam zai tafsiri ne a masallacin Juma'a da ke Riyadh, yana gabar da hanya. Maimakon da aka sa fifiri, an canza insha Allah. Kuma insha Allah malam zai tafsiri ne bayan sallar asar, awa 1 insha Allah. Muna tafiya daga 4 zuwa 5. Muna roƙon Allah Ubangiji ya mana muwafaqa.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, now. Now, to alhamdulillah, akwai aiki da muka sanar sati da ya wuce cewa akwai aiki da na jin kai da na marayu da muke a wannan masallaci. Mun zo mun yi wannan aiki ran Asabar, kuma alhamdulillah mutane sun taimaka matuƙa. Muna roƙon Allah ya karɓa musu. Kuma gobe Alhamis insha Allah bayan sallar Maghrib za mu zo mu raba wa'innan abubuwa da abu da ya sawwaka. Muna roƙon Allah mana muwafaqa. Sannan ƙofar wannan taimako na tufafi ko abinci ko abin sayan su a buɗe ke har yanzu har cikin Ramadan, ba masu buƙata ba sa karewa. Allah mana muwafaqa. Sannan aiki da aka saba na Ramadan a masallacin Juma'a na shida, shi ma irin wannan aiki din shi ma za a rufe shi ranar Juma'a. Ana buƙatar duk wanda Allah ya hore ya je ya taimaka da abin da Allah ya hore masa don tunkarar wannan watan na Ramadan. Da fatan Allah ya mana muwafaqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, wa'annan bayan Allah da aka ambato sunayensu, wanda da duk sun rayu a nan, yanzu sai ‘ya'ya sai jikoki, Allah ka ji kansu, Allah ka nawara kaburburansu, Allah ka kai musu ila daddakin aiki. Wa'annan ‘ya'ya da jikoki, Allah ka ɗayyaba su, Allah ka sanya musu albarka. Ubangiji ta'ala, muna roƙonka, mutanen wannan tsukin mutanen kirki ne ƙwarai da gasken gaske. Allah ka ƙara wannan yanki albarka, Allah ka ƙara musu ci gaba. Kowa abin da yake na neman harkar da zai rayu, Allah ka ƙara yaukaka ta, Allah ka ƙara yaukaka ta. Waɗanda suka assasa masallacin nan, Allah ka musu rahama, Allah ka ɗaya zuri'arsu. Wanda ya zo ya sake jaddada masallacin nan, Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka ƙara masa ci gaba, Allah ka ƙara masa kariya. Bawan Allah da ya zo ya sanya mana sola ne ko waye sola a nan, Allah muna roƙon ka ƙara wa dukiyarsa albarka, Allah ka ƙara masa taimako. Wannan kwamiti, musamman dattawa na masallacin nan, Wa'annan bayan Allah, Allah ka ƙara musu kariya, Allah ka ƙara zuriyarsu albarka, Allah ka sa aljanna ce makomar mu gaba ɗaya. Bayan Allah ka kam da suke zuwa nan kullun dan siya wannan waje ado, Allah ka musu sakayya da gidan aljanna. Allah ka samu shiga Ramadan cikin walwala, cikin jin daɗi, cikin farin ciki, cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙin rayuwa. Ya Allah, duk abin da zai mana damuwa, Allah kada ka jarrabe mu da shi. Damunan bana Allah ka ba mu mai albarka fiye da duk wani shekaru a Najeriya. Ya Allah maɗaukacin sarki, muna roƙonka Allah ka taimake mu. Malamin da aka sura su tafsiri, Allah ka musu muwafaka, Allah ka ƙara mana ikhlasi, Allah ka ƙara mana ikhlasi, Allah ka tsare mu da zamiya na shaidan. Ya Allah, bayan Allah da suke zuwa suke ɗaukan karatun nan, ya Allah ka ƙara musu albarka, ka ƙara musu kariya, ka ƙara musu taimako, ka rufa musu asiri da mu gaba ɗaya. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil.